Bisharori guda biyar ga wanda yayi mafarkin caɓa ado ko yin ado. Bisharori ne shi gaba ɗayansa, yawanci mafarkin yakan zama alkhairi ne. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi yin ado a cikin bacci, a mafarki kenan, yakan ɗauke da bayanai wanda suke positives, ijabiyai masu kyau. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana Qur'ani: "Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat-tayyibati minar rizq, qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya khalisa yawmal qiyamah." A wani gurin Allah ya ce: "Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu." Saboda haka shi kayan ado da ado Allah ya ce yayi shi ne dan mu mu'minai, ko da wani mu yayi shi musharaka da mu, to ba dai kafirai kenan, ba dan su yayi ba, mu dan mu yayi. Can kuma Allah ya umarni da ayi ado musamman yayin sallah. To ado ɗin nan yakan ɗauke da bayanai muhimmai, kaman na farko yakan ɗauke da wato bushara ta cewa mutum yana da ƙwazo na wajen ƙoƙarin ya ga rayuwarsa ta juya zuwa ga wato mataki mai kyau. Yawwa, yana so yana ta sa'ayi, kuma kamar ana bushara mutum zai ci nasara. Sannan tana bushara da jarumtar mutum, wato mutum jarumi ne, yana da wato ƙoƙari da juriya da dauriya wajen fito na fito da matsaltsalunsa na rayuwa da ƙoƙarin yadda zai yi ya kuɓuta daga wannan matsaltsalun nashi. Sannan mai ciki kenan idan tayi mafarki tana yin ado, wannan sakayayyen saƙo ne na haihuwar mace, ƴa mace. Allah masani, haka malaman suka fassara. Idan mai juna biyu tayi mafarki gata tana ado, to wannan yana nuna cewan zata haifi ƴa mace, kamar ana mata bushara da haihuwar ƴa mace ne. Sannan na huɗu, budurwa idan tayi mafarki tana yin ado, to wannan yana nuni cewan zata auri wani mutumin kirki. Zata auri wani mutumin kirki, shima bushara ce. Ta yiwu tana ta addu'a, tana ta karanta lazimai na samun miji, irin su "Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir" da ake karantawa dan neman miji ƙafa 166. To kina ta yi, kina ta yi, sai kika yi mafarki gashi kina yin ado. To wannan sakayayyen saƙo ne ake miki a cikin mafarkin cewa zaki auri mutumin kirki. Sannan har ila yau ita mai aure idan tayi mafarki tana yin ado, to samun istiƙrari ne, wato tabbata kenan. Idan zamantakewar auren tana rawa, ana ta sa'insa, ana samun rashin jituwa da al'amura makamantan haka, to sai kika yi mafarki kuma kina ta addu'a, sai kika yi mafarki gashi kina caɓa ado, to wannan yana nuna insha Allah Tabaraka wa ta'ala za a samu al-istiqrar, za a samu tabbata, za a samu nutsuwa, za a samu kwanciyar hankali a cikin wannan zamantakewa ta aure tsakaninki da mai gidanki. Ya zama bushara kenan ake yi. Saboda haka sai ki kwantar da hankali, sai ki ci gaba da addu'a insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.